فيك سأشدو ربيب المعاني.
حبيب القلوب ونور الدروب، ففيك سأشدو ربيب المعاني، ففيك سأشدو ربيب المعاني.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Mu Tattauna. Shirin Mu Tattauna shiri ne wanda yake gayyato manyan baƙi domin a tattauna da su akan al'amuran da suka shafi al'umma ga baki ɗaya. Sannan a cikin shirin namu na yau za mu tattauna ne akan abin da yake gudana yanzu haka na bikin baje koli wanda ake yi na ƙasa da ƙasa a nan ƙasar Sudan, wanda aka fi sani a harshen Larabci Ma'aradin Khartoum Dauli ko kuma Khartoum International Trade Fair a harshen Turanci kenan. Sannan ƙasashe da dama ne suke halartar wannan bikin baje koli, inda suke zuwa su baje hajar su da dama. To, a cikin shirin namu ne yau mun samu baƙo wanda ko kuma baƙi waɗanda suka halarci wannan taro daga tarayyar Najeriya kenan. Akwai Alhaji Ahmad Tarika Funtuwa. Muna ma barka da wannan lokaci, barka ka da zuwa wannan fili namu.
Barka ka dai.
Yawwa. Sannan kai tsaye za mu tafi filin baje kolin, inda za mu gayyato Hajiya Jummai Abubakar, wacce ta fito daga jihar Niger, Amina kenan, da ke tarayyar Najeriya, wacce ita ma ɗaya ce daga cikin waɗanda kamfaninta suka kawo abubuwan baje koli a wannan kasuwar duniya wacce ake yi. Sannan za mu tattauna abubuwa da dama. To, muna muku barka da wannan lokaci, Alhaji.
Barka.
Sannan masu kallon mu, kada ku shafa'a, shiri ne da muke gabatar da shi kai tsaye, da kwai lambobin wayar mu suna nan a jikin akwatunan talabijin ɗinku, inda za ku kira domin tambaya ko ƙarin bayani. Sai mu ce a sha kallo lafiya. To, Alhaji Ahmad, kai ne shugaban kamfani na Ahaliya Agriculture Company ko da ke Funtuwa a jihar Katsina a tarayyar Najeriya. Gashi ka samu halartar wannan kasuwar duniya ta baje koli da ake yi karo na 33 a nan ƙasar Sudan. Muna ma barka da wannan lokaci.
Na barka ka dai.
To, masu kallon mu da dama za su so su san shin wane ne Alhaji Ahmad Tarika Funtuwa, tarihinka a taƙaice.
To, Ahmad Tarika Funtuwa, an haihe ni a Funtuwa a shekara 1954. Na tashi a garin Funtuwa, na yi primary school, makaranta ta farko a Aya Primary School a Funtuwa 1960. Mu ne ɗalibai na farko da muka fara buɗe wannan makaranta. Daga nan kuma na tashi na gama wannan makaranta, na tafi Arabic Teachers College a Katsina, na yi shekara 2 ATC. Sannan na tafi, da ana ce mata Aminu Kano Training, Aminu Kano Commercial College a Kano, wanda na yi wata 6 a cikinsu. Na dawo kuma gida, da yake lokacin 1968-69 wasu abubuwa ne suka taso, muka zo muka fara sha'anin aiki a shaguna na wasu Barada Construction Company. Sannan ya dawo ya zama Barada Holding Company. Da farko ni ina cashier, na biyu na dawo kuma na zama accountant. Sannan kamfanin kuma ya zo aka mai da shi kamfani na NTC. Muka tafi Zaria muka yi course, muka zawo muka zamanto distributor na NTC. Daga bisani kuma muka koma dai sha'anin gona ta tunda mun taso tun farko iyayenmu da mu kanmu manoma ne. Daga nan na zo kuma 1972 muka kama aiki a kamfanoni na Alfama Holding, wanda yake na zama commercial manager na duka arewa baki ɗaya. Daga nan kuma sai na zo na koma na ƙirƙira sha'anin gona, wanda na zama sakataren ƙungiyar manoma na farko na ainihi lokacin jihar Katsina muna tare da jihar Kaduna. Ni ne sakataranta a wannan Katsina area local government bakwai a wannan lokaci. Muka kafa wannan ƙungiya ta sha'anin ƙungiyar manoma ta ƙasa baki ɗaya, da har yanzu tana aiki. Saboda haka na zo na ci gaba da sha'anin noma, na zo kuma na shiga sha'anin business daidai gwargwadon abin da za mu iya.
Haka. To, ɓangaren iyali fa?
Ina da 'ya'ya guda 26, maza takwas, Maza 18, maza takwas, mata tara.
Haka.
Da jikoki.
Haka. To Allah ya raya su. To kai tsaye bari mu tuntuɓi wakilanmu da ke wannan bikin baje koli, inda za su haɗa mu da Hajiya Jummai Abubakar daga Minna, jihar Neja a tarayyar Najeriya, wacce take ita ma a wancan filin bikin baje koli. Muna fata waɗannan wakilai namu za su yi ƙoƙari duk lokacin da suka samu dama su shigo da ita kai tsaye wannan shiri namu. To kasancewa gashi ka gabatar da tarihinka a taƙaice, shin da farko ka fara kamar kai ke kula da kamfanin, musamman abin da ya shafi harkar kasuwanci na waɗannan kamfanoni inda ka yi aiki, sai kuma gashi kwatsam kuma ka tsinci kanka a cikin harkar noma. Me ya ja hankalinka ka shiga harkar noma?
Alhamdulillah, abin da ya jawo hankali na shiga noma, tun lokacin da muke primary school, a lokacin akwai gona da aka ba makaranta. Dan kana primary, tun kana primary one, dole akwai darasi na koyar da mutane noma.
Haka.
Ina ɗaya daga cikin waɗanda suka fito a cikin wannan, ni ne wato shugaba, wato prefect. Ana ce mani sarkin lambu.
To lallai kam.
Domin duk abin da ya shafi noma a wannan primary mukan je, ni ne nake tura mutane. Dukan aka fito lokacin aiki a class na agric, wato aji na noma, za mu tafi lambu, za mu tafi gona.
Haka.
Akwai gona musamman wadda sarki ya ba da domin makaranta, domin 'yan makarantar firamare.
Haka.
Duk abin da aka noma a makarantar firamare ko abin da aka yi a lambu, to ni ke kula da su.
Haka.
Dukkan 'yan makaranta dole zan tusa su a gaba a je a yi noma. Za a kuma gama amfanin nan kuma a dawo da shi a aje a makaranta. To ta nan ne tun daga nan na fara sha'awar noma.
Haka.
Har Allah ya kai mu muka gama firamare muka zo muna noma. Domin zan iya tunawa a shekara ta 1970 na yi noma da kaina, na noma gyaɗa. To da wannan kuɗin gyaɗan nan da na noma ni nawa na kaina, banda na fita daga cikin gona na zo na noma ta musamman, da ita na fara zuwa kuɗin Makka da kuɗin da na noma na gyaɗa a wannan lokaci.
Ka fara zuwa aikin hajji a lokacin.
Aikin haji Na je na fara aikin haji 1970.
Shekara 46 kenan.
To da kuɗin gyaɗan nan na tafi, na kuma dawo gida da kuɗin nan daidai gwargwado.
Haka. A to lallai kan noma ya albarka.
To alhamdulillah.
Haka. To wani matsala, Alhaji, da ake fuskanta a wannan lokaci, gashi tun 1970, shekara wajen 46 kenan, ka yi noma har ka tafi aikin haji, sai ga wannan harkar noman kullum tana ja baya saboda an samu arzikin man fetur da yawa daga cikin ƙasashe, sai aka ƙyale harkar noma aka koma wancan ga kuma man fetur ɗin ya faɗi yanzu a kasuwar duniya. Ya kuke kallon shi ku a matsayinku na manoma wannan harkar?
Wato an riga an baro shiri tun rani, an kuma shagwabanta mu a game da wannan mai. Domin kamar in koma maka baya, muna firamare, kafin ka zo makaranta da safe a gidanku sai an ɗora maka taki a kwando. Ka je gona ka kai taki ka dawo. Lokacin duk iyayenmu kowa da kowa dole ne ake noma, ake noma. Babu kamar ma matsalar da ke garinmu Huntuwa. Duka ƙasashen duniya sun san Huntuwa akan sha'anin noma.
Haka.
Saboda haka a jihar Katsina baki ɗaya, amma duniya baki ɗaya, muna ɗaya daga cikin manoma wanda za mu iya ciyar da Najeriya ga baki ɗaya akan noma.
Haka.
Saboda duk wanda ya zo Huntuwa ko a yanzu da nake gaya maka, idan baka yi noma ba kai ba mutum ba ne ma za a ɗauke ka.
Haka.
Saboda haka nan aka taso aka tolo yayin da ba iya zan iya tuna lokacin da mai ya taso, lokacin Gowon kenan. Mai ya taso, jama'a mu kuma sai aka yi ta rarrage sha'anin noma, aka koma kwangila. Daga kwangila aka fara yi.
To.
Mutane suka koma kwangiloli a ƙananan hukumomi, aka koma daga nan aka fara samun ganin kuɗi, aka zo aka yi su Udoji ma'aikata. Kada ma university kurin da ka hito sai a baka mota lada, har ana ce mata ladan mota, ladan boko.
Ladan boko.
Saboda haka abubuwa suka yi ta tafiya, ga Udoji, ga menene, kuɗi dai farcen mutane sai suka raja'a akan noma, akan rashin noma.
Haka.
Kuma a wannan lokaci can baya da nake gaya maka akwai marketing board wanda yake ko menene ita gwamnati Take sayan kayan amfanin gona.
Wato suke Haka.
Saboda haka manomi bai da wani wahala, bai da wani abun nan, ga ma'aikata ka je huloti ga menene, a zo a saida maka kayan amfaninka kan daraja. Kuma lokacin alhazai masu kuɗi da sauransu ba su gane sayan kayan amfani su ɓoye ba, sai da aka samu wa'annan kuɗi.
Haka.
Saboda haka manomi sai ya shiga wata irin hali wanda yake baya da ba kasuwa. Ya so kayan shi, ya zo ya noma kayan shi, ya zo ya saida arha. Zan iya tuna 1982 akwai sanda ne buhun masara 1000, amma a wannan lokacin ba a sai. Na kai ta wata kasuwa ana ce mata Shemi, ba a saida ta ba.
Can gurin 'yan kara kenan ko?
Na ɗau wajen 'yan kara, na ɗauke ta na kai ta kuma Ɗandume. Duka a ₦10 ma a lokacin buhu guda.
Kuma duk ba a siya ba saboda fetur.
Duk ba a saya ba. Saboda haka sai daga ƙarshe aka samu National Grains Board wanda aka headquarter ta Amina.
Eh.
Aka zo aka riƙa sayan masara ₦12, har muna jin ta daɗi har ta dawo 16 gwamnati na sayi. To irin waɗannan abubuwa su ne abin da aka rasa.
Haka.
Da manomi yana samun kasuwa, abubuwa za su tafi gabaki ɗaya, za mu iya ciyar da Najeriya baki ɗaya har ma Afirka.
To kasancewa tun da ka yi magana gurin Funtuwa, noman masara irin su Ɗandume kamar yadda ka faɗi su 'yan karan, guri ne da Allah ya albarkace shi da arzikin noma da dama. To kasancewa ba wai iya masaran ba, saboda a wannan bikin baje koli na ga ka kawo abubuwa daban-daban kamar abin da ya shafi man kaɗanya kenan, yadda ake sarrafa shi ake amfani da shi gurin maida shi mai. Mu fara da man kaɗanya ɗin. Sannan kuma na ga ka kawo dalbejiya, ita ma ana matse ta a yi manta haka riɗi. Sannan akwai menene ɗayan ne, akwai kwabewa da sauransu.
Waken soya.
Za mu ɗauki bayan ɗaya bayan ɗaya kai ma masu kallon mu bayani shin waɗannan dama ana samun mai a jikinsu, gashi kuma ana matse su. Don abin da ya bani mamaki, kusan lokacin da muke zagayawa da kwai mataimakin shugaban ƙasar Sudan wanda ya zo rumfarka yake ganin irin waɗannan, musamman ma waken suya, yana mamaki dama da kwai irin wannan a Najeriya da sauransu. Za mu fara da man kaɗanya ɗin.
To alhamdulillah, kamar yadda na gaya maka, iyayenmu lokacin Turawa, ni a gidanmu abin da muka tashi iyayenmu abin da suke sai abu biyu ne, auduga da ƙwara.
To bari mu amsa wannan waya. To bari kai tsaye yanzu za mu tafi filin baje koli inda muke tare da Hajiya Jummai Abubakar daga Minna a tarayyar Najeriya, wacce ɗaya ce daga cikin waɗanda suka zo wannan bikin baje koli na kasuwar duniya da ake yi a nan ƙasar Sudan. Sannan ita ce mai kamfanin nan na Jummai Honey, wanda ita ma tana matse man ƙwara ko kuma kaɗanya wanda ake mai da shi da wasu abubuwa daban. Muna fata tana jin mu kai tsaye yanzu hakan nan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Hajiya, muna miki barka da wannan lokaci.
Barka ka dai.
Ya aiki, ya kasuwa kuma?
Alhamdulillah.
To ai na san dai kin yi ciniki da yawa.
Kwarai kuwa.
To da yawa masu kallo, tun da ke kina can filin baje koli, za su so su san shin wace ce Hajiya Jummai Abubakar?
To, ni dai suna na Hajiya Jummai Abubakar.
Haka.
Sunan kamfani na Jumi Honey.
Haka.
Ni daga Minna nike, jihar Niger.
Eh.
Eh, daga nan na fito.
Eh.
Saboda na ji labarin wannan baje koli, mun wasu sun zo shekara 3 da ya wuce.
Haka.
Kuma sun gaya mana daɗinsa, sai samu ma wannan karan muka ci to za mu zo mu gani.
Eh.
Menene ke faruwa a Sudan ɗin? Ko da yake Sudan ɗin ba baƙonmu ba ne, tunda yaranmu na wajen na karatu.
Haka. Eh.
Muka je mu gaya ake yin wannan baje kolin a nan Sudan. Mu ga meye ne ke karɓuwa a Sudan ɗin, muka ga cewa man kaɗanya da muke amfani da shi gida, ga sunan icen su baje-baje a gida, ga shi suna da daraja.
Haka. Eh. Eh.
Mun zo Sudan ɗin mun ga suna da daraja ƙwarai da gaske.
Eh. Haka.
Saboda a gida za ka iya sayan man kaɗanya kilo 1 a 500. A nan Sudan kuwa kilo 1 ya kai kusan 30,000.
Haka. Haka.
Kaga man kaɗanya ya karɓi ƙwarai ƙwarai kuwa a Sudan.
Haka.
To alhamdulillah.
To kamar wannan man kaɗanya, wani sai ya ce ai kawai ba wani abu ake da shi ba. To ke me kike sarrafa shi ne haka kala kala har ya kai haka?
Eh, to man kaɗanya dai daga can gida ba wani abun kirki suke yi da shi haka nan ba. Muka ga cewa ba su ba shi daraja ba, suna duban shi kamar da aka yi amfani da shi can zamanin kakanninmu.
Eh.
To shi ne da muka zo yanzu muka ce to a'a, man kaɗanyan nan ƙasan duniya suna son sa, sannan mu ga muna muna ta lalacewa da shi, me ya kamata mu yi?
Eh.
Shi yasa ni kuma na ɗauko dabara, na samu na je course a Ghana, na ga yadda suke yi, na je course Kano, na je na ga yadda ake hahaɗa abubuwa da man kaɗanya, to muna yin man kitso, muna yin man shafi, muna yin mai mai sanyi, sannan muna yin man ruwan shi, muna mai da shi ruwa, sannan muna yin abubuwa dai da yawa, muna nan muna yin shi da man kaɗanya.
Haka. Eh. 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 Haka. Eh.
Shi ma man kaɗanyan tsuranta kamar da muka fita da ita cikin ƙwaranta, to mutane ba su son a haɗa ta da 'yan Sudan, ba su son a haɗa ta da kowace, a bar masu ita haka nan yadda aka yi ta.
Haka. Eh. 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 Haka.
To haka nan su sun fi son haka, wannan warin da mu muke cewa ba ma so mu sa turare, su wannan warin suke so, su ba sa son cewa ka sa ma.
Eh. Haka. To Hajiya, kasancewa ga ki uwa ce, kullum ana cewa an ban mata a baya, gashi kuma ke har Allah ya taimake ki kin zo kin yi kamfani wanda kusan mutane da dama ne suke amfana da shi a ƙarƙashin kamfanin nan. Shin kina samun wani gudunmawa ne daga gwamnati ko da kanki ne kawai kika tsaye dai har wannan kamfani ya kai inda ya kai yanzu?
To alhamdulillah, gwamnati dai tana nan dai tana duban mu, amma bata dube mu ko ba. Mu dai muna nan muna fatan za ta dube mu da idon rahama, amma yanzu dai mu da kanmu muke yi, da ƙarshen kanmu muke, da ƙarfin kanmu muke yi, saboda abin da ya sa muke yin wannan abun, mazaje da yawa, ga abubuwa da yawa Allah ya yi albarkaci ƙasar mu da shi.
Eh. Haka. Haka. Eh.
Alhamdulillah, Allah mun gode mishi ya albarkaci ƙasar, ba abin da Najeriya za ta nema ta ce ba ta da shi, amma abu ɗaya ne da Najeriya Allah ya ba Najeriya, mu kuma abin nan ba mu shi.
Haka. Haka.
Abin da Allah ya ba Najeriya ba masu shi, mutanen da aka zuba lalatattun cikin mu su ne ba masu, saboda abubuwan da Allah ya ba Najeriya maimakon mu mu same su ko da ɗaɗɗaya ne kowane state, ai zai mana ma yawa mu sarrafa shi, ba a yi, sai dai muna nan muna ta faman kowa dai ya cika aljihun shi ya tashi ya wuce.
Eh. Haka. Haka. To kasancewa wannan abu, wannan kamfani naki, kin fita ƙasashe bikin baje koli kala-kala, kamar ƙasa nawa kika halarta?
To shi yasa Eh, na alci kamar ƙasa 17.
Haka. Kuma duk man kaɗanya kike kaiwa?
A da China, Eh, da man kaɗanya da zuma. Sai dai da manyan jirage suka ce ba za su dinga ɗaukan zuma ba kuma don yana ɓata, in ya fashe zai ɓata musu kaya, kuma suna biyan kuɗi mai yawa.
Haka.
To yanzu man kaɗanyan kawai muke fita da shi.
Haka.
Mun je ƙasashe kamar su Dubai, South Africa, India, Zambia, Zimbabwe,
Haka. Eh. Eh. Haka.
Senegal,
To.
Gashi ga munan yanzu a Sudan.
Haka. To ƙasashen abin da yawa.
Sannan mun je Togo, African countries mun je da
Eh. Eh, wato ƙasashen nahiyar Afirka.
mun je Cote d'Ivoire, mun je Burkina Faso, duka dai ƙasashen dai Afirka dai muka da mun ɗan zaga.
Haka. Mm. Haka.
Wajen da akwai man kaɗanyan da wajen da babu.
Haka.
Kamar Sudan babu man kaɗanya a wajen.
Eh.
India ma ba man kaɗanya. South Africa ma su ne mayun ma son man kaɗanya. Duk man kaɗanya in suka ga sai ka ce sun ga zinari ne a nan South Africa da Sudan.
Haka. To. Haka.
To kaga alhamdulillah.
Eh. To kamar yanzu a kamfaninki
Amma in dan manyan mu dai sun yi ƙarfi su taimaka mana mu dai.
Eh, to kamar yanzu a kamfaninki Hajiya, duk mata ne kika ɗauka aiki koko da maza?
Wannan zagaye da muke. A mata da maza ne.
Eh.
Ina da maza guda shida, sannan ina da mata 19.
To haka. To kuma kina koya ma wasu domin ya kasance su ma sun tafi sun riƙe kansu?
Eh, hakika.
Eh.
Cikin watan Disamba mun tafi Taraba, mun tafi Yobe State. Akwai wata sunanta Hajiya Farmata Mai Sanda.
Eh.
Ita ta gayyace ni mu koya ma mata guda 125.
Eh. Haka.
To kuma alhamdulillah mun koya ma wa'annan matan, kuma yanzu kowannensu ta taimaka an ba su jari dogara ga kansu.
Eh. Eh. Haka.
Sannan ita ma diyar tsohon shugaban ƙasa Hajiya Aisha Babangida ita ma ta irin wannan ƙoƙarin. Ta ba mu mata kusan 35 sun koya musu wannan sana'a, kuma gaskiya ba da na sake dantse ba ne, wa'annan matan sun so su ɗan kawar da ni a wannan sana'a saboda su ma sun yi ƙarfi sosai.
Haka. To. Haka.
Eh.
To ai kin san Hausawa kan ce wai ba don mai koyo ba da gwanaye sun ƙare.
Da ƙwarai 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 ƙwarai.
To da ƙarshe wane kira za ki yi da gwamnati ta taimaka mu, kasancewa kuna taimakon al'umma, ya kasance an kashe zaman kashe wando da ake yi musamman ga matasa?
To, abin da zan ce yanzu, saboda sabon gwamnati muke da ita.
Haka.
Tunda sabon gwamnati muke da ita, muna dai so wannan gwamnati ta yi mana adalci. Kamar da ita ta fito karan kanta ta ce gwamnatin adalci ne. Muna so a yi mana adalci. A dubi mata, a koya musu sana'o'i, mata suka fi shan wuya.
Haka.
Duk yaƙe-yaƙen da aka yi na Boko Haram, mata ne suka fi shan wuya.
Haka.
Muna so gwamnati ya taimaka. Mu dai a koyaushe aka kira mu mu koya mu mata sana'a.
Haka.
Wannan na man kaɗanya da muke yi, alhamdulillah za mu yi. Ko ba wai sai mun ce a ba mu wani abu mai yawa ba. Sannan gwamnatinmu na Niger, tunda ba zan iya cewa zan yadda ita a baya ba. Gwamnatinmu na Niger, wannan sabon gwamna da ya fito ya shigo, muna neman ya fito da ƙarfinsa ya taimaka ma mata.
Haka.
Ba wai a zauna shiru muna kallon shi ba mu ji komai daga gare shi ba. Mu dai muna neman shi ita wannan man kaɗanya aikin mata ne, maza ba su yin shi.
Haka.
Daidai wajen saye ne sai ga gansu sun yi dumu-dumu sun kakkare ko ina da ina.
Haka.
Amma in dai tsintan kwaran ne da yin man kaɗan ne, a'a, suna nan gida kwance.
Alhaji zai baki amsa ai.
Sai mata sun gama komai, aka ga an samo wani daga ƙasan waje zai sai ga ya ce shine chairman, shine local menene menene. To mu dai gwamna ga mu nan gare ka, ka taimaka mana.
To Alhaji dai zai baki amsa ai, muna tare da shi. To Hajiya Jummai, ƙwarai mun gode da wannan tattaunawa wacce muka yi da ke. Hajiya Jummai Abubakar daga Minna a tarayyar Najeriya, wacce ɗaya ce daga cikin wacce suke halartar wannan bikin baje koli na kasuwar duniya wanda ake yi a nan ƙasar Sudan. Muna fata duk lokacin da muka gayyato ki zaki kuma shigowa cikin wannan shiri. To jama'a, bari mu koma cikin shirin namu kai tsaye, za mu bar filin baje koli mu dawo cikin studio. To Alhaji, ka dai ji abin da Hajiya take ta faɗi.
To.
Yawwa. To kasancewa lokaci ya ja, za mu tafi hutun rabin lokaci. Na san da kwai mutane da dama wanda za su kira domin tambaya ko kuma ƙarin bayani, duk da ba mu ma shiga cikin shirin kai tsaye ba, duk kusan shimfiɗa ne. Muna fata insha Allah in mun dawo za mu shiga cikin shirin kai tsaye domin mu tattauna mu ga kuma hanyoyin da insha Allah za a bi domin a samu mafita. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
حبيب القلوب ونور الدروب، ففيك سأشنو ربيب المعاني، ففيك سأشنو ربيب المعاني. حبيب القلوب ونور الدروب، ففيك سأشنو ربيب المعاني، ففيك سأشنو ربيب المعاني.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci a cikin shirin namu na mu tattauna. Shirin namu na mu tattauna yau mun yi babban bako, wato Alhaji Ahmad Tariqa Funtuwa, wanda shine mai kamfani na Ahali. Haka ne ko?
Ahaliya.
Ahaliya Agricultural Business Limited, wanda yake Funtuwa a jihar Katsina da ke tarayyar Najeriya. Sannan ɗaya ne daga cikin mutanen da suke halartar bikin baje koli da ake yi na ƙasa da ƙasa karo na 33 a nan Khartoum, babban birnin ƙasar Sudan, ko kuma a harshen Larabci sukan ce Ma'aradul Khartoum Dauli, ko kuma a harshen Turanci Khartoum International Trade Fair, wanda yake gudana yanzu haka a nan ƙasar Sudan. Sannan ƙasashe da dama ne suke halartar wannan biki na baje koli. Sannan kai tsaye, kamar kafin mu tafi hutun rabin lokaci, mun samu mun shigo da baƙon, wato Hajiya Jummai Abubakar daga Minna a jihar Neja da ke tarayyar Najeriya, wacce ɗaya ce daga cikin waɗanda suka halarci wannan bikin baje koli, muka kuma same ta kai tsaye wacce take wancan gurin yanzu haka. Sannan kuma mun fara bayani tiryan tiryan, sai lokaci ya mana halinsa na zuwa hutun rabin lokaci.
Muna fata mutane waɗanda suka yi ƙoƙarin kira ba samu ba za su kira domin shirin kai tsaye ne. Alhaji, muna ma barka da dawowa daga hutun rabin lokaci.
To Alhamdulillah, alhamdulillah.
To, kasancewa Hajiya ta yi bayani kamar yadda ka ji na yadda ake sarrafa man kaɗanya, kuma kamfanin ka kai ma yana sarrafa wannan man kaɗanya ɗin. To, kasancewa ta yi wannan bayanin, mu bari mu tsallaka ɗaya ɓangaren na aduwa kenan. Aduwan nan mu da mun zaci kawai ana sha ne kawai a rugar da ƙwallonta, sai gashi kuma ka zo da manta ana matse ta ana mai da shi kuma ana magani. Shin aduwan nan ya ake matse ta kuma maganin me take, me ake yi da ita?
Wato ita man aduwa asali ya taso da shi. Aduwan nan kowa ya santa a wajejen Sahara take. Mu kama wajejen Katsina, amma akwai local government a cikin Daura area da ake ce mata Mai Aduwa.
Aduwa.
To duk waɗannan lokuta kuma akwai unguwa a Katsina ana ce mata 'Yar Aduwa.
Haka.
Sanadin ita aduwa babu maganin da ba ta yi daidai gwargwado. Ka sha ta a haka da zaƙi, ka sha ta a haka. To muna sarrafa man ɗinta yayin da aka lokacin dan tana da lokaci. Ita a hatta su Turawa suna ce mata desert tree. Idan aka ciro ta ta bushe, za a daka ta a fito da ƙwayar da ke ciki. To ƙwayar da ke ciki ita ce ake yin mai da ita. Ko yanzu kana fama da ciwon ciki, ka ɗauki ma 'ya'yan guda biyu ko uku kana da sha, insha Allahu cikinka zai warware.
Haka.
Balle kuma ka sassaƙi ganyen, balle 'ya'yan iccen, balle kuma jijiyar, balle ganyen.
Haka.
Saboda haka tana magunguna.
Wato ita ma nage daɗi goma ce kenan.
Yawa, kamar kusan ita ma tare take da zogala. Duk irin waɗannan abubuwa da muke da su, Allah ya ba mu su duka a ƙasar Najeriya. Haka kuma idan ka buga wajejen Gombe, Yola da sauransu, nan wajejen ma akwai aduwa mai yawa. Saboda haka aduwa tana magani da dama.
Haka.
Idan ka samu manta ko rauni ka ji ka yanke, za ka sa manta a ciki ko ganyen ko mene, kamar yadda iyayenmu na da suka taso ko kakanninmu suka taso. Sannan sai uwa uba yana gyara fata.
Haka.
Fatar ka duk yadda ta kai ta kawo, in kana shafa man aduwa zai ta yi. Akwai a Egypt, sarauniyar Egypt ba ta da wani mai in ba shi ba tun wancan lokacin zamuna da suka wuce.
Haka.
Ita sarauniya ita ce ta fara amfani da man aduwa a jikin mata da gashinsu da sauransu duka.
Haka.
Saboda haka kuma mu kuma mutanenmu tun a wannan lokaci da ba wasu magunguna, daga Egypt abubuwan suka taso na magungunanta. Saboda haka yana nan a rubuce, duk wanda ke so ya duba a cikin Google zai karanta ya ga menene desert tree. To duk wani bayanin da malamanmu da suke gaggaya mana jami'o'i, abun yana da yawa sosai.
Haka. Haka. To bari mu tsallaka mu tafi kan dalbejiya, ko kuma wasu su ce mata bedi ko dogon yaro, ya danganta dai da sunan gurare yadda ake kiranta. Ita ma gashi na ga ka zo da manta ana matse ta. Da yawa mutane za su zaci kawai ana sa ta ne sai dai kawai 'ya'yan su faɗo su lalace saboda rashin sanin amfanin shi. Amma kuma kai yau gashi kana matsa wannan 'ya'yan dalbejiya ko kuma bedi har ana fitar da su a wasu sinadarai da su a fitar da manta. Shin ya al'amarin yake?
To wannan dalbejiya, dogon yaro, kowa ya sani daidai gwargwado, ba kamar da duk wani Bahaushe ko duk nan ma kusan Afirka. Ganyen ake cira da ake daka ko ake matsewa ake sha. Maganin ciwon ciki, maganin mene. To ilimi ya zo.
Haka.
'Ya'yan dalbejiya ɗin nan muna ciran su, muna yin mai da su, muna cire ƙuliƙulin, yana magani mai yawan gaske. Duk zazzaɓin da kake ji, in dai ba na ajali ba ne, komin zafin shi, bi iznillahi ta'ala ka samu mai ɗin ka ɗan dangwala haka a bakin ka man ka sha, ka ɗan lasa saboda tsananin ɗacin shi, to in Allah ya so zai maka magani.
Haka.
Sannan kuma duk abin da kake fama, idan sauro yana damun ka, duk abin da ake magana malaria ɗin nan, kaga dalbejiyar nan, duk ka shahe jikinka da shi, to yana maganin sauro. Sauro ba zai zo wajenka ba. In kuma sauro ya cije ka, duk inda ya cije ka, ka shafa shi a jikinka zai yi. Kuma yana gyara fata.
Haka.
Sannan kuma har ila yau ƙuliƙulin shi idan aka matsa mai ɗin ka zo ka sa shi kamar turaren wuta, to duk abin da ƙwaron da ke cikin gidanka masu ya mutu.
To.
Ƙwaro wannan ƙuliƙulin. To uwa uba ma ganyen kawai ma ka ebe shi kai turaren wuta da shi a gidanka, duk sai ƙwaro su mutu.
Wato ba sai an ta zuwa ana ta nemo wannan maganin sauro na zamani da mutane ake amfani da shi ya ta cutarwa haka.
Kuma wannan bai cutarwa. Duk ƙwaro in ka samu kamar sirinji ko abin da ake yi din ka feffesa a ɗakinka, shi man ma ba zai sami maka komai ba.
Ikon Allah. Haka.
Sannan kuma shi kan shi har ila yau 'ya'yan ana taki da su. Taki shi kek ɗin, wato ƙuliƙulin.
Ƙuliƙulin kenan.
Ana taki da shi. Masu kamfanonin yin taki ba kamar yanzu a Najeriya kusan a Jos da sauran wurare suna siyan ƙuliƙulin, sai su haɗa da chemical ɗin da za su yi taki da shi. Idan aka yi taki da shi ya hau duk wani taki da kake tsammani. To balle kuma ka ɗauke shi ka kai shi a gida a gona. Sannan kuma har ila yau kuma ƙuliƙulin ba abin da ake yadda a ciki, ka daka shi ya zama gari, ka haɗa shi da zuma, ba kamar ma mata ka riƙa shafawa a fuskarka kawai, fuskarka kawai duk wannan bleaching da ake duk ƙarya, ga wani abu wannan ka shafa shi a fuskarka, duk wani dattin da ke fuskarka da ƙurajen da ke fuskarka duk zai maganin su.
Haka.
Wannan duk ina baka takaitaccen bayanin.
Saboda lokaci ba.
Yauwa, man zogala.
To bari mu tsallaka kuma kan man zogale, shi ma na ga ka zo da shi wanda ya zama kamar abin kallo ne a cikin rumfunan ku, musamman ku da kuka fito daga Najeriya. Kusan kamar yadda na faɗi a shirin gurin gabatarwa, mataimakin shugaban ƙasar Sudan tun da shi ne ya buɗe bikin wannan baje kolin ya zo ya tsaye bakin rumfarka irin waɗannan abubuwa wanda kusan a ƙasashen Afirka nan za ka tadda su akwai su, amma ba mu san amfanin su ba ko kuma sarrafa su. Kai kuma gashi yau ka fito da shi duniya. Na san ba wai iya 'yan sunan ƙasashen duniya da yawa sun zo rumfarka suna tambayar ka waɗannan abubuwa. Shin ya yake shi man zogalen nan, ya kuma ake sarrafa shi?
To man zogala ba man shi ba ma zogalan kan shi, kamar yadda ya bayanin kaɗan daga cikin na aduwa. Mun muna ci mashi zogala, zogalen gandi mataimaki, ana saranka kana tsaye.
Haka.
To zogala irin amfanin da albarkar da Allah ya sa mashi a ciki, in kana amfani na farko duk kullum da safe ka ci 'ya'yan zogale biyu ko ƙwara ɗaya 'ya'yan tukunna. In ka ci yau, gobe ka ci, jibi ka ci, ka ji yadda zai gyara maka cikinka da zaman lafiya da duk wasu cuce-cuce za ka yi ta najasa zai wanke maka jikinka.
Haka.
'Ya'yan kenan, balle uwa uba kuma ganyen, kamar yadda muke cin salad da iyayenmu da kakanninmu zogale shine abincin da ake ci, shi yasa suka yi mu ƙarfi.
To.
A yi miya da shi 'ya'yan, oh, ganyen a yi miya da shi. To sannan kuma sai ka zo ka samu horon na zogala, horon nan da kake gani, to irin amfanin da yake da shi yana da yawa.
Haka.
Sannan kuma ka zo ka sassare shi, yana amfanin yana da yawa shi ma. Haka kuma jijiyoyin shi. Saboda haka yadda ake faɗin nan zogalar gandi mataimaki, ana sa ranka kana tsaye, babu maganin da babu a cikin shi. Hatta kai yanzu duniya baki ɗaya a ƙasashen Turawa ba abin da suke sha'awa irin man zogala da shi kanshi zogala.
Haka. To Alhaji, bari mu amsa wannan waya. Wane ne akan layi? Umar Mai Zare daga Najeriya. To wannan kira na Umar ya katse, muna fata zai kuma kira ya gwada, kuma muna nan muna sauraron su. Yawwa, to sai
To shi zogala abubuwan da yake suna da iyaka daidai gwargwado.
Haka. To kasancewa baya ga shi akwai 'ya'yan kuka kenan, ko kuma me ake ce masa kwalbe ba kenan, ko 'yan Sudan su ce masa tabaldi. To na ga shi ma ka zo ana matsa wannan 'ya'yan kukan a maida shi mai, shi mai ake yi da shi, shi man nashi?
Wato 'ya'yan kuka duk yana magani da yawa. Shi ma ana sa shi a cikin mai a shafa jiki da shi.
Haka.
Da wani abu ne wanda yake shafa jikin mutum. Kuma 'ya'yan kukan nan yana maganin asama, yana maganin ulcer. 'Ya'yan kuka da kake gani, a cire shi, a daka shi, a yi mai da shi man da nake faɗi.
To Alhaji, bari mu amsa wannan waya. Wane ne akan layi? Mamman Usman daga Najeriya.
Mamman Usman, wa alaikum salam, barka ka da warhaka.
Yawwa, barkanku da aiki.
Ya gida kuma?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
To, sannunmu da wannan lokaci.
Mamman Usman daga Najeriya.
Yawwa, to menene tambaya ko kuma ƙarin bayani, Malam Usman, Mamman Usman?
A ni ba tambaya ba ne, ina muku fatan alheri. Ina wa kuma mutanenmu na Najeriya da suka dawo lafiya kalau.
To, Allah ya sa. Lalle kam.
A ba wani tambaya, fatan alheri ne kawai.
To, mun gode ƙwarai, Mamman Usman. Muna fata za ka ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe. To, ka ji shi Mamman Usman fatan alheri yake nan.
Muna godiya ƙwarai. Mun zo ne nan domin mu nuna abubuwan da mai alfahari da abubuwan da Najeriya take da shi. Don mu 'yan Najeriya ne, mu nuna wa duniya cewa fa Najeriya tana da albarkatu ba su ma da iyaka. Kuma Allah ya taimake mu, mun zo mun nuna ko muna samun gamsuwa a bisa kai.
To, kasancewa kana bayani a kan wannan abin da ya shafi 'ya'yan kuka ɗin nan, ka yi takaitaccen bayani duk da lokaci gashi ana ta ɗaga mana hannu. To, wani abu da zai bada mamaki shine 'ya'yan kabewa da ake da shi. To, bari mu amsa wannan kira. Wane ne akan layi?
Bashir ne daga Najeriya.
To, Malam Bashir, muna ma barka da wannan lokaci.
Yawwa, ya aiki?
Alhamdulillah, ya gida kuma?
Alhamdulillah.
To, sannunmu da yau.
Tambaya ne zan yi.
To, Allah ya sa, gashi nan yana jinka.
To, ita kukan nan ganyenta kuma fa menene shi amfaninsa? Na ga ana yawan ci tun muna yara, iyaye da kakannu haka.
Haka. To, gashi nan.
To, menene shi amfanin ganyen, shi ganyen?
Eh, haka.
Wato a bisa kan wannan Mun gode, okay.
Yau to, Bashir, mun gode ƙwarai.
Bisa kan wannan, kamar yadda ka faɗi, lokacin tun iyayenmu da kakanninmu da mu kanmu da muka taso, ba mu da wani ganye na yin abinci ko na yin miya.
To, Alhaji, bari mu kuma amsa wannan kira. Wane ne akan layi? Ismail daga Najeriya. To, muna ma barka da wannan lokaci. Lafiya kalau, ya aiki kuma? Alhamdulillah. To, Malam Ismail, menene tambayar ka a yau ko ƙarin bayani?
Eh, ina bako ne kawai.
Eh, to yana amsawa. Ismail yana tare da mu? To, Malam Ismail, wannan waya ne, to yana dai ma fatan alheri.
To, alhamdulillah, mun gode malam.
Yauwa, kana bayani magana ganyen kuka.
Ganyen kuka, kuka ce wanda yake mai sa lafiya. Domin duk wanda ya taso shekara 100 ma aka shuka ta, tana nan tsaye. Duk wani kango da ka sani kaga kuka a wurin, to ka san an taba zama wurin. Ba ta mutuwa, tana yin shekara fiye da 100 a tsaye. Tana nan kuma mai zaƙinta, mai daɗinta, ana miya da ita. Ko wane ne ma ba Bahaushe ba, duk wanda ya sha miyan kuka ya san ya sha miyan kuka, kuma tana ƙara lafiya ga jikinka. Ko garin ne aka jiƙa maka ka sha da ruwa, kamar yadda ake shan sabara, kuka tana magani da dama. Ba zan iya ba da magungunan ta ba, tunda shi ma ya faɗa tun iyayenmu da muka tashi muna shan kuka. Ko ita ka daure kullum kana sha, insha Allah za ka ga yadda jikinka zai koma.
Haka. To, kasancewa ga 'ya'yan kabewa, da mun zaci kawai kabewa sai dai a shuka ta, kila a fate da ita ko wani abu na daban. Ashe 'ya'yanta su ma ana matsewa a yi mai da shi ko kuma a yi wasu sinadarai. Shin ya ake matse shi kuma menene amfanin shi, Alhaji?
To, kamar yadda dai ake matsa da sauran da injina ne da kuma abubuwa, man kabewa yana magani shi ma. A duk wani ɗan icce mai 'ya'ya a ciki irin waɗannan suna magunguna da za mu ce ba iyaka ba, da iyaka. Shi ma duk magani ne na cikin jikinka da lafiyar jikinka, kamar yadda na faɗa, da ciwon ido da su ulcer da duk abin da ka sani, ba sai an je Turai ba. Duk wannan ƙwayoyi da ake sha da Panadol da sauransu, in ka tsaya ga wa'annan itatuwa namu, 'ya'yayensu da yadda suke, ba abin da zai same ka bi iznillahi ta'ala.
To Alhaji, kasancewa akwai soson wanka da ake amfani da shi, 'ya'yan shi gashi su ma ka zo da su duk an matse su an fitar da man shi. Wani zai ce ai wanka ake yi da shi, amma kuma gashi yanzu an zo an matse shi ana shi, mai amfanin shi?
To, shi ma soso ya fi amfani sosai A wajen mata. Mata akwai sirrin da suke amfani da shi. Wannan sirri nasu ne na mai ɗin. Sannan kuma shi soso da ka gani ai a ruwa yake. Wani sanyi a jikinka ko a ƙashinka ko menene naka, in kana ɗaga shi kana sha, to zai maka magunguna da ciwon ido ne, duk wani kamar yadda na gaya maka, haƙori, zazzaɓi, da irin idan har mutum ya samu abun Allah kiyaye, wato yankan jiki, to da shi da man zogale da wannan aka haɗa su ana shafa, in dai bai wuce kwana 3 ba da samun, to bi izin Allah ta'ala jikinka zai warware.
To Alhaji, kasancewa ga lokaci ya ja ana ta ɗaga mana hannu, shin kuna samun tallafi ne daga gwamnati take taimaka muku domin tafiyar da irin waɗannan, kasancewa al'umma da dama ne suke amfana da ku, ku koya musu, kuma ana rage zaman kashe wando ga matasa?
Eh, alhamdulillah, wato wannan irin yanzu zuwan nan da muka yi, ai gwamnatin tarayya ce ta ɗauko mu.
Haka.
To irin wannan ana tafiya ana kai ka, kana nuna abin da Najeriya take da shi, to zai kawo maka kasuwa, zai kawo maka sanayya abin da ƙasar ku take ciki.
Haka.
Amma tallafi na gwamnati, kamar yadda 'yan uwata shugabana ita ma ta faɗa, suna nan kan hanya, domin har yanzu ba a gane irinsu ba tukuna.
Haka.
Mutane ɗaiɗaiku ne suka san amfanin waɗannan abubuwa a Najeriya har zuwa yanzu, sai ƙasashen waje. Abin mamaki kenan, don ko abin muna da shi ne da yawa kuma ba a koma kan shi ba.
Eh, an tafi ana bin rububi ga kuma arziki a cikin Wannan shine rashin sani kaza ta kwana akan dami ko.
Ana bin rububi ga kuma arziki a ƙasar. To yanzu Allah ya taimake mu, an samu ministan gona wanda zai ji kukanmu, zai anshe mu, tunda shi ma manomi ne. In banda ban sani ba daga bashi ministan nan, da kafin a bashi ministan nan har gona yake zuwa, shi ma yana dukawa yana yin noma da kanshi. Ka san ya san darajar noma kenan.
Haka.
Amma ban sani ba daga ranar da aka bashi minista, ko minista ya halarci gona, ban sani ba.
To ya amsa wannan tambaya ta.
Amma yanzu ya san menene gona, ya san kuma amfanin gona, ya ake tafiyar da shi a waje, ya san matsalolin da ɗan kasuwa zai fitar da kaya a waje, ya sani. To sai kuma muke fatan kamar yanzu mun yi ƙungiya na masu sarrafa kwara, shea butter, man kaɗe.
wato man kaɗe kenan.
Kuma Allah ya sa ni ne national treasurer, wato ma'aji na ƙasa baki ɗaya na wannan ƙungiya.
Ma'aji kenan. Haka.
To za mu je mu samu minista don irin waɗannan kayayyaki, tun daga shi yanzu gwamnati ce ta kawo mu, gwamnatin kuma ta tarayya. To za mu koma mu kai rahoto, za mu ga abin da kuma za mu ba da shawarwari da yadda za a taimake mu mu ta kai kayanmu na amfanin gona a ƙasashen duniya, kamar yadda muka zo nan wurin, kamar nan Indiya ne, ina ne, duk sun zo suna mamakin Najeriya.
Haka. Najeriya, abubuwan da kuka baje ba.
abubuwan da Allah ya halarci man. To mun gode ma Allah.
Haka.
Kuma mun samu mutane da dama masu son kayayyakin nan da kake faɗi, hatta ita wannan kabewa, 'ya'yan kabewa, akwai wata ƙasa da ta ce mana ita tana so mu riƙa bata.
To kaga lallai kan an samu ci gaba.
To za mu koma gida mu nuna wa gwamnati ga fa abin da muka samu.
Wannan zai taimaka gurin samun kuɗin shiga ma gwamnati da ku kuma.
Ga abin da ya fi na samun shiga na aikin gona a Najeriya.
Haka.
Domin mu dai aikin gonan nan a Najeriya, to har Afirka za mu iya ciyar da shi bi izinin Allah ta'ala, tunda yadda muka ga abubuwan sun taso.
Haka. To kasancewa Alhaji ana ta ɗaga mana hannu, lokaci yayi. To jama'a masu kallon mu, a nan ne za mu jalin zamun shirin namu, kasancewa lokaci yayi, ba wai don mun gama tattauna abin da za mu tattauna ba. To wannan shiri namu na yau ya samu bakuncin Alhaji Ahmad Tariqa Funtuwa, wanda shine yake da kamfani na sarrafa kayayyakin gona da dama wanda aka fi sani da
Alhaliya.
Ahliya Agricultural Company Limited, wanda yake Funtuwa a jihar Katsina a tarayyar Najeriya. Sannan godiya ta musamman ga Hajiya Jummai Abubakar Mina, jihar Neja a tarayyar Najeriya, wacce ɗaya ce daga cikin mutanen da suka halarci wannan bikin baje koli na duniya da ake yi a nan Khartoum, ƙasar Sudan, wacce ta shigo wannan shiri. Mun gode ƙwarai, muna fata ita ma duk lokacin da muka kuma gayyatar ta za ta zo ta ba da ta gudunmawa, kuma ta zo ta gabatar da shiri na koya ma mata sana'o'i, saboda rashin sana'a yana kawo matsaloli da yawa.
Ƙwarai da
Godiya ta musamman ga mutanen da suka taimaka wannan shiri ya gudana har kuka gan shi. To a madadin su sai kuma ni da na jagoranci shirin na gabatar, Manir Sani Fura Girke, nake cewa Allah ya kai mu wani lokaci lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ففيك سأشدو ربيب المعاني.
حبيب القلوب ونور الدروب، ففيك سأشدو ربيب المعاني، ففيك سأشدو ربيب المعاني.